Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun da ya fara magana ya Amin ɗin bai katse shi ba, sai ma sipping coffee ɗin shi da yake ta yi a hankali a hankali. Jin ya kai aya ne ya sanya shi shi ma ajiye mug ɗin, sannan ya maida hankalin shi kan Deen ɗin. It's okay Deen, ka yi tafiyarka har zuwa lokacin da ka dawo. Ai ba mu san abin da ke faruwa ba, da tuntuni mun ɗauki mataki. Ka yi haƙuri, Allah kuma ya tsare hanya, kada ka damu insha Allahu. Duk waɗannan abubuwan za a yi ƙoƙarin ganin ta iya ɗin. Ya faɗa cikin wani irin yanayi na takaicin zuci. Shi kenan big bros, na gode matuƙa. Allah ya ƙara girma, don Allah ina gaida su Dad da Mom. A sake ba su haƙuri, na san na ɓata musu. Oh no, ba wata damuwa. Insha Allahu, Allah ya kiyaye hanya. Al'amin ɗin ya faɗa yana katse kiran. Duk abin da suke faɗa tana ji, domin a yanda ya sa a hands-free. Har ta fara matsar ƙwalla, wai yau ita ce bebinta yake faɗar haka a kanta. Bayan babu ta inda ta gaza da shi, jikinta da duk wani abin da ta mallaka nashi ne. Ba ta yi mishi shamaki duk lokacin da ya buƙata. To ai ita a zatonta shi ne kawai zaman auren. In har za ta biya mishi buƙatar shi, komai mai sauƙi ne. Kin ji abin da ya faɗa ko? Nihal, na sha faɗa muku wannan sangar takun da Mom ke yi maku ba gata ba ne ba. Kowane namiji da halin shi, shi ya ma yi haƙurin zama da ke kusan shekara har da wani abu a haka, amma bai taɓa koro ki gida ba. Yanzu wa gari ya waya? Mom ita ce za ta miki zaman auren? Balle ki ce ta ɗiba miki masu aiki komai su ne za su yi maki? Deen fa ba yaro ba ne kamar ki da za a ce bai mallaki hankalin kanshi ba. Saboda haka ba na son jin komai a bakinki, idan za ki gyara ki gyara. Ya faɗa cike da takaici, kamar ba ya son maganar. Ita kanta muryar tashi a hankali a hankali take fita duk abun nan da ake. Mari na daga can gefe tana aiki, amma a zahiri hankalinta yana kan ya Amin ɗin. Ta baza kunnuwa tana jin abin da ake. Miƙewa ya hannun shi duka zuba cikin aljihun shi ya fara takawa da niyyar barin sashin. Sai kuma ya dakata yana mai waiwayowa ya kalli Nihal ɗin da har ta fara shishsheƙar kuka. Ko ba komai tana son mijinta. Ko ba komai tana son mijinta, babu mai kyautata mata. Kuma wallahi ya bayar da ita, ita fa babu wahalar da za ta yi saboda zama da shi. Idan bai iyawa a haka ya rabu da ita kawai, wasu za su kawo kansu, tunda Allah ya mallaka musu komai na rayuwa. Muryar shi ce ta katse mata tunanin da take yi, ke daga yau ba na son sake ganin ki a sashin nan. Kin zo aiki, ki bari Nihal ce za ta dinga yin komai a cikin gidan nan, har da girki ma duka. Ya faɗa yana kai kallonsa ga Mari da hannu. Ba Nihal ɗin ba da maganar ta zo mata kamar sauka a rado. Har Mari ta sha mamaki. Aikin gidan nan a ce Nihal ce za ta yi? Lallai rayuwa mai juyi, wai kwaɗo ma da ya faɗa ruwan zafi. Cewa ya kai ma ka canza hali ne. Kuka Nihal ɗin ta fasa tana mai miƙewa ta nufi ɗakin da take faɗin wallahi yaya ba zan iya ba. Ni wallahi ba zan iya ba yaya. Bai jira komai ba ya juya ya idasa ficewa yana mai cewa Mari kin ji dai na faɗa miki. Gyaɗa kanta ta yi tana mai ƙyalƙyala dariya bayan ficewar tashi, ko ba komai za ta samu sauƙi. Sai dai inda abin bai yi mata daɗi ba wuri ɗaya ne, ta yanda ba za ta samu damar ganin ya Amin ɗin ba a kullum. Sannan burinta na ta samu wani abun da ta san zai ci ta barbaɗa mishi magani ya ruguje. A haka ita ma ta bar sashin tana mai ayyana in ya san wata ai bai san wata ba, ko ba komai idan ita an hana ta shiga ai ga Mama Talatu ita ba a hana ta ba, ko ita za ta aiwatar musu da komai. Cikin matuƙar ɓacin rai ya koma sashin nashi, gara ya je ya dafa ko noodles ce ya ci domin yana jin yunwa. Ga shi ba zai iya komawa wajen Umma ya ce ta ba shi wani abu ba kuma ya ci. Kunya yake ji, ko jiya da ya faɗa domin a yi raha ne kawai ya faɗa. Kafin ya isa ga kicin ɗin ne ya latso namba ɗinta, sai da ta kusa katsewa ne ya ji ta ɗaga cikin murya mai kama da ta yanzun ta tashi a bacci. Sallama na yi mishi cikin 'yar muryata ina mai gaida shi a lokaci ɗaya.
My queen, bacci ma kike yi kenan? Ni ne na tada ki? Ya faɗa yana mai dasa shigewa kicin ɗin. Ɗan gyaɗa mishi kai ne a hankali kamar yana ganina. Yau ba ni da lecture ɗin safe. Shi ya sa na yi kwanciyata. Ina ji su Kadi suka tattara suka tafi library, duk da su ma ba su da lecture. Amma can suke zuwa yin karatu wani lokacin. I yaya, ba ni da lecture ɗin safe ne. Na ji daɗi, ai heartbeat har na fara tunanin sama miki transfer saboda ba na son wannan malamin tsohon saurayinki yana kalle mini ke. Ya faɗa cikin ɗan zolaya lokaci guda yana mai ɗauraye tukunya cikin sink. Hmm, kawai na iya ce mishi. Domin dai ni ya bani mamaki tun bayan rabuwata da Sir Salim ɗin bai kuma yi mini magana a kan shi ba. Shi ma haka. Sai Salim ɗin ke nunawa kamar babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da shi. Yes dear, kada ki yi mamaki, kin san ina matuƙar kishin ki gaskiya. Idan so samu na ma ya kasance makarantar nan babu namiji ko ɗaya. Cikin mamakin shi na ɗan zaro idanuna waje. Yanzu shi har ya iya yi mani irin wannan kishin? Duka ma yaushe ne aka fara soyayyar da har za a irin wannan kishin ya fara shiga? Katse mani tunani ya da cewa, my Suhan, ga ni zan dafa indomie, kin san ban iya ba, shi ne na kira ki ki faɗa mini yadda zan yi ta yi daɗi. Su Mom ba sa nan, sun tafi Kankiya. Ya faɗa yana mai ɗan ƙunshe dariya. Ni ma dariyar na yi, kamar na taɓa ji fa Afnan ta ce min ya iya girki, to amma ya na iya tun da yanzu ya ce mini bai iya ba. A hankali na shiga kwatanta mishi yadda zai yi, sai kuma na ji ya kashe wayar. Can sai ga kiran bidiyo ya shigo, o ni ƴasu. Shi dai ya yarda da video call. Ko me yake ji idan yana kallo na? Ga shi ni kuma ko fuska ban wanke ba. A hankali na sauka kan gadon ina mai jawo niƙaf ɗina na ɗaura, sannan na amsa kiran. Cikin ɗan zaro ido shi ma yake faɗin, me zan gani haka? Wa kike ɓoye ma fuska? Abeg ki cire shi tun muna mu biyu. Ya faɗa yana mai ɗan haɗe idanu sama da ƙasa saboda in gane ya ji haushi. Yaya, dama a haka na yi bacci. Na faɗa a hankali. Sai da ya kau da fuskar wayar ya yi dariya kaɗan sannan ya maido fuskar tashi yana faɗin, idan ba za ki cire ba sai in kashe wayata. Ba kuma zan sake kira ba har sai na dawo. A hankali na zare niƙaf ɗin ina mai faɗin, yaya tafiya za ka yi ne? I dear, wani ɗan aiki ne ya taso mini. Amma kar ki damu, kwana 2 kawai zan yi in dawo. Ni ma ba na so ina nesa da ke. Na fi so har sai an ɗaura mana aure sannan. Kin ga yanzu da kina kusa ba sai na shiga kicin ba. Ya faɗa yana mai ajiye wayar gefe. Saitin inda zan dinga kallon shi. Ya shiga juya indomie ɗin sannan ya ɗauko ƙwai guda biyu ya shiga kaɗawa. Ni dai kallon shi kawai nake yi cikin wani yanayi ya saki jiki da ni sosai kamar ba shi ba. Kuma duk abin da yake yi cikin ƙwarewa yake yi. Ga shi dai komai a natse ake yin shi. Kicin yake amma kamar yana cikin ɗaki saboda tsafta da kyawun kicin ɗin. Har ya gama yana ɗan haɗawa da fira haka jefi-jefi. Sai kuma ya kinkimi wayar da abincin ya nufi bisa dining. A can muka ci gaba da fira haka a hankali a hankali yana zolaya ta. Wai ta yi daɗi na zo ya bani a baki. Kaduna suka sauka, don haka direba ya kwashe su sai Katsinan Dikko. Ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Kowa part ɗin shi ya wuce, tun cikin jirgi tsakanin Hajiya Kubra da Hajiya Zainab ɗin sai dai sama-sama, ko Alhaji Auwalu tun da ta gaida shi ba ta sake tanka mishi ba. Alhaji Mustapha yana kula da ita, sai dai kawai ya girgiza kai. To ita ma Hajiya Zainab ɗin wannan karon daurewar ta yi. Ta kula lallaɓa tan da ake yi ne ya sanya take ganin kamar biyayya gare ta dole ne, ko kuma tana ganin za ta iya taka su a duk lokacin da ta ga dama ta wuce. Ta shirya nuna mata ba fa haka abin yake ba. Kawai wani lokacin albarkacin mijin nata mutumin kirki take ci, tunda ba ta neman komai a wurinta. Ai tana ganin ba dole ba ne ba a ce sai ta mu'amalance ta. Kafin su je an shirya musu abinci mai rai da lafiya, kowa sashin shi aka kai mashi. Duk da Hajiya Kubura har yanzu akwai abubuwa cunkushe a cikin ranta. Tun da aka faɗa mata tafiyar take ƙissima akwai abin da ya shafe ta a cikin al'amarin.
Sai dai ma ko mene ne ta shirya jin shi daga bakin surukan nata. Bayan sallar la'asar ne rana ta yi sanyi lokacin, duk da dai babu zafin daman ko'ina AC na aiki. Wannan aikin Alhaji Mustapha ne, a cewar shi dole ne su ma tsofaffin su dara a lokacin da Allah ya ara musu rayuwa. Ina amfanin ka samu iyayenka na cikin wahala. Su Alhaji Mustapha ɗin ne suka fara shiga falon mahaifin nashi. Alhaji Isuhu, farin tsoho mai tarin kwarjini da haiba. Kowanne gashi na jikin shi ya rikiɗe ya koma furfura. A ƙasa suka samu suka zauna, yana daga bisa kujera ta alfarma wadda aka ƙawata kamar a gidan sarakuna. Nuni ya musu da su koma bisa kujera su zauna. Magana ce mai muhimmanci ta tara su a nan. Yana so su fara tattaunawa ne kafin a ce matan nasu sun shigo. Dalilin da ya sa na tara ku a nan shi ne kai Mustapha, maganar auren yaron wurin naka ce da ta taso. Na ji dukkanin abin da ke faruwa. Alal haƙiƙa mu duka har da ita mahaifiyar taku, mun goyi da bayan a yi auren, sai dai kasancewar ita ma mahaifiyar yaro tana da haƙƙi a kan shi ne. Ya kamata ita ma a ba ta dama ta faɗi ra'ayinta. A kuma nemi amincewarta cikin ruwan sanyi ba tare da tursasawa ba, kamar yadda na ji kana ƙoƙarin yi. Dukansu kansu yana ƙasa, ba wanda ko ya ce uffam har mahaifin nasu ya kammala maganar shi. Na daga cikin irin tarbiyyar da suka samu kenan, mahaifin nasu duk da yake ya matuƙar tsufa, yana iya zartar da hukunci a kan iyalan nashi da ma nasu baki ɗaya. Alhaji Auwalu ne ya ɗago cikin girmamawa yake ce ma mahaifin nasu, to Alhaji, gaskiya abin da ya kamata kenan a yi tuntuni, a nemi yardarta da sanya albarkarta a cikin al'amarin, muddin har muna neman zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninsu. Jinjina kai tsohon ya yi cikin matuƙar gamsuwa, a kulli yaumin yana alfahari da yaran nashi. Ko da suka zama wani abu a rayuwa suna matuƙar kiyayewa. Suna bin umarninsu, sannan ba za su taɓa yin wani abu ba tare da sun nemi shawara da yardar iyayen nasu ba. Ko auren Alhaji Mustapha da Umma ba abin da ba su sani ba a kai, kuma su ne ma suka ba da goyon bayansu 100%. Saboda Kaka Zuwaira ba abin da ba ta faɗa ma tsohon mijin nata ba, zaman da ta yi lokacin bikin su Hafsat ɗin. Umarnin Alhaji Isuhu ya yi da a ce matan su shigo, haka. Har da Kaka Zuwaira aka shigo ɗin, na yi mamakin da na ga ba ta wajen da su Alhaji Mustapha ɗin suka tattauna. Ashe Alhaji Isuhu ne ya ce ta dakata su gana da yaran nashi sannan. Har yanzu akwai biyayya mai ƙarfi da ƙauna da girmama na gaba tsakanin tsofaffin. Abin da zamanin yanzu babu kenan, so da dama ma wasu matan na jin matsayinsu ɗaya da mazajen nasu, musamman ma a ce an manyanta a tare. Kujera suka samu suka zauna. Amma Hajiya Zainab sai da ta kai ƙasa za ta zauna ne Alhaji Isuhun ya umarce ta da ta tashi ta koma kan kujera, kamar yadda 'yar uwarta ta yi. Bayan ya yi gyaran murya ne sun gaida shi, ya amsa cike da manyance ya fara magana. Maƙasudin tara ku a nan shi ne maganar auren yaron nan ne Muhammadu Al'amin. Ke Kubura, duk mun ji me ke faruwa ta ɓangaren naki. Sai dai akwai 'yan shawarwari da nake so na baki. A matsayina na mahaifin mijinki ga shi nan zaune, ina so ki sani su 'ya'ya amana ne Allah ya ɗora mana bisa kanmu. Kuma akwai ranar da za a tambaye mu. Akwai ranar da za a tambaye mu a bisa amanar da aka ba mu. Ina so ki sani, shi yaron nan Muhammadu, yaro ne da kaf zuri'armu take alfahari da shi. Zan iya ce miki babu yaro mai hangen nesa, mai jin ƙan talakawa, 'yan uwanshi da ma na ƙasa da shi kamar shi. Saboda haka ya kamata a ce mu ma ya bijiro mana wata buƙata da ba ta fi ƙarfinmu ba, a ce mun magance mishi ita. Aure ne ya ce yana so ya yi, kuma ya bayyana wadda yake so ya aura. Ga mahaifiyarku nan zaune, ita ce ta ba da shaidar halin kirki irin na mahaifiyar yarinyar da ma ita kanta yarinyar. Saboda haka, ni a madadin shi Muhammadun nake roƙonki da ki janye maganar ƙiyayyar da kike nuna ma yarinya, ki amince su auri juna. Ina gudun lokacin da zai iya bijire miki ne. Sanin kanki ne tun da kika haifi yaron nan ba ki taɓa buƙatar shi da ya yi miki wani abu ya gaza ba.
Ga mahaifan shi nan zaune maza sun sha alwashin yin auren ko da kuwa a ce ba ki yarda ba. Ni ne na ce musu ba haka ake yi ba, a matsayinki na mahaifiyar shi, ke ma kina da haƙƙin a tuntuɓe ki kuma a samu amincewarki. Ina mai roƙonki da ki amince ma auren, ki sanya masa albarka, kuma ki ajiye duk wasu makaman yaƙi da shi. Ki sani shi ne ɗan ɗanki babba namiji. Za ki ji daɗi a ce yau duniya ma gabaki ɗaya tana alfahari da yaron naki. Ba ma Najeriya kaɗai ba. Kina so ya samu koma baya a kan al'amuran shi? Ta dalilin ƙin amince ma auren nashi da kika yi, shi kuma ya nace sai ya yi. Ta tabbata yana son yarinyar nan. Ita ma kuma tana son shi, tana da tarbiyya daidai gwargwado. Kusan ma mu ce a gabanki ta taso, to akwai buƙatar sanin wani abu kuma bayan wannan? Ya ƙarashe yana mai kallon Hajiya Kubra da ta yi da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kwarjinin tsohon da yanda yake zaro magana sun cika ta. Ga Hajiya Zainab a kusa da ita, tun da Alhaji Isuhun ya fara magana take gyaɗa kai. Zama dai ne na manya. Zama ne dai na manya, idan ka ga yadda ake magana za ka sha mamaki kuma abin zai ƙawatar da kai. Shiru ne ya biyo baya. Kaka Zuwaira ce ta muskuta tana mai gyara zamanta, sannan ta ci gaba da cewa, Hajiya, haƙuri za ki yi, ki ba yaron nan dama. Ni dama tun bikin waɗannan yaran su takwarata na fahimci yaran suna matuƙar son junansu, kuma ba haka ba. Tun kafin nan ina ce a gabanki ya shaida mana cewa ita yake so zai aura. An dakatar da shi ne a da can baya saboda dalilan da kika kawo. A yanzu ba wannan dalilin ga Mustapha nan. Shi ne uwarsu, shi ne ubansu. Mu ma mun amince musu ya auri ita Maryama balle ɗiyarta. Don haka muna mai roƙonki, ba wai don wani abu ba, saboda gudun bijirewar shi Aminin gare ki. Ki bar shi ya aure ta, ki sanya ma abin albarka, saboda ba ki damar ki ke ma ta uwa ya sanya muka kira ku nan. Wannan shi ne. Alhaji Mustapha da Alhaji Auwalu gabaki ɗaya sai jinjina kai suke yi, gaskiya mahaifiyarsu ta faɗa. Sai dai su dukansu suna mamakin taurin kai irin na Hajiya Kubra. Nisawa Hajiya Kubra ta yi cikin isarta da har ta zamar mata jiki ta fara cewa, shi kenan Baba Alhaji. Na ji buƙatar ku kuma na amince, amma ina so shi Al'amin ɗin ya sani. Akwai wasu sharuɗɗa da zan kafa mishi, muddin ya amince to ni ma na amince a ɗaura aurensu. Kamar yadda kuka buƙata, sai dai fa bijire ma sharuɗɗan nawa daidai yake da sake ƙin amincewar tawa. Da mamaki su dukansu suke kallon ta. Ba ma kamar Hajiya Zainab da take mamakin wai Hajiya Kubra na da lafiya kuwa? Sharuɗɗa take kafa ma surukin nata. Ɗan murmushi tsohon ya saki yana mai faɗin, shi kenan Kubra, faɗi sharuɗɗan naki mu ji. Sai dai muna fata ba za su yi matuƙar wahala ga shi yaron namu ba. Sai da ta ɗan yi jim tana mai ɗagawa ta kalli mijin nata sannan ta ce, sharaɗi na farko, zai ajiye matar tashi a cikin gidanmu ne. Ba ni da buƙatar ya gina mata gida a waje. Sharaɗi na biyu kuma, nan gaba zan ba shi wata matar da zai aura, idan har ya amince to ni ma na amince da buƙatar tashi. Allah ya ba su zaman lafiya. Gabaki ɗayansu sun yi mamakin wannan sharaɗin nata. Alhaji Mustapha ne ya buɗe baki zai yi magana, sai Alhaji Isuhun ya dakatar da shi. Ba komai Kubra, hakan ma ya yi. Allah ya sanya ma abin albarka kuma ya ba su zaman lafiya. Muna fatan za ki ci gaba da taya shi addu'a a matsayinki na mahaifiyarshi domin cin nasara a rayuwar shi. Jinjina kai ta shiga yi, fuskar nan tata tam kamar ba ta taɓa dariya ba. Sun sake tattauna abubuwa sannan suka sallami matan suka koma sashin nasu, yayin da su huɗu suka ci gaba da tattaunawa. Ita kuwa Hajiya Zainab tana shiga sashinta ta kasa ƙarasawa ciki, me hakan ke nufi? Ko dai Kubra tana da wata manufa ne ta buƙatar a ajiye Suhan ɗin cikin gidan? Kai, anya kuwa hakan zai yiwu? Zuwa gida, zama gida ɗaya a ƙarƙashin inuwar aure ita da umman tata? Ita kuwa Hajiya Kubra tana shiga sashin nata, wayar Hajiya Sa'a ta kira. Tana ɗauka ba ta ko yi sallama ba, ta shiga cewa, Hajiya Sa'a, na amince kamar yadda muka yi da ke, yanzu aiki ya rage naki. Ina so ya ji duk duniya ba wadda ya tsana kamar ta. Ina so ya ji cewa ko a ƙafa aka ɗaura mashi ita, zai iya kwance ta. Ina so ta ji duk duniya ba wanda ba ta son gani. Ina son duk duniya ya ji duk ba wacce ba ya son gani sai ita. Ina so ya ji tana wari, ina so ya ji Ina so ya ji ya ganta baƙiƙƙirin duk lokacin da ya kusanto ta. Sannan ina so ya ji ba ya iya bijire ma buƙatata a duk lokacin da na buƙaci wani abu. Idan kika yi min haka, zan ba ki mamaki, zan mallaka miki abin da ba ki taɓa tsammata ba har ƙarshen rayuwarki. An gama Hajiyata, duk yadda kika buƙata hakan za a yi. Yanzun dawowarki kawai nake tsumayi, komai zai tafi daidai insha Allahu. Katse wayar Hajiya Kubura ta yi tana mai sakin wani irin huci kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Haba Alhaji Isuhu, Hajiya Zuwaira, Alhaji Auwalu da baƙar daga Hajiya Zainab. In kun san wata, ai ba ku san wata ba. Ta faɗa tana mai yaye gyalenta, ta wurga shi bisa sofa ta zauna bakin gadon a hankali. Jin sahun takun shigowar Alhaji Mustapha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.